Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 40. Bucket ya ɗauka ya zuba ruwa ya nufi ban ɗaki zai wanka, ta zo za ta karɓa ta ɗebo mashi, ya ce a'a ki bar shi don ni yanzu ba zama na kike a gidan nan ba. Wannan kalmar ya tarwatsa Mariya, ya tayarwa da Mariya hankali har ya fito. Ya shirya ya fita daga gidan tana a cikin tunanin kalamansa. Ba ɓata lokaci ta samu uwarta da zancen da ya faɗa mata, nan uwar ta hau faɗa tana faɗin shi wani irin mutum ne da bai san ƙaddara ba, ko da talla ko ba talla, wani al'amarin rubutaccen abu ne ga yaron nan. Don haka ki bar shi zan faɗa wa iyayenki maza su same shi a ji me yake nufi da kalaman shi. Sai dai bata san ya riga ya magana da mazan gidan nasu ba, tana samun su da zancen suka ce babu ruwansu, su je su da suka ɓata su gyara da kansu. Nan ya je gurin malamin shi inda yake ɗaukar karatu har yanzu a yi mishi cigiyar 'yar bazawara ko da ƙauye ne ya aura, kawai ya huta da halin Mariya. Shi ko Sisko sai bayan kaman kwana 20 yana ganin an manta da zancen sai ga shi ya fito. Dama akwai 'yan sandan farin kaya da koyaushe suna zagayen shi suka cafke shi, sai police station nan aka fara jibgar shege ana gana masa azaba sosai. Wannan kenan. Zancen auren mazan gidanmu Siya Imrana an ce sai budurwar shi ta ƙare karatun NCE da take yi za a yi masa aure, saura watanni su ƙare karatunsu. Abin da ya dakatar da zancen kenan, amma Umma kullum akan zancen in auren yaran nan ya tashi zan yi abu kaza, za mu yi abu kaza take faɗi ita da Mama Asiya. Wani lokaci sukan yi hira ne da Maji ta ji haushi ko takaici, ga su a kullum cikin saka kunne suke don su ji ko Sadauki na nema wani guri su je su sake zancen, su je su soke zancen. Wata ɗiyar ƙawar Maji uwar ta so a haɗa su kamar mai kum, amma Sadauki ya ƙi yarda da zancen, ya ce shi aure baya gaban shi tukunna. Amma su Umma na ji sai ga su gidan suka kai suka mai ƙarfin. Matar ta ce ta san da zancen, ai ita ce mata ce, ai ita ce ma ta ce a haɗa shi da ‘yarta, shi ya ƙi yaron. Suka taso da kunyarsu suka dawo gida da kunya da baƙin ciki. Haka kwanaki ke shuɗewa suna komawa sati zuwa watannin karatunmu sai ci gaba yake sosai ba kama hannun yaro. Yau ni kaɗai na fita zuwa makaranta don Maryam ta gama exam, ita ban jin daɗin fita amma haka na daure na fita. Sadauki da ya kai wata 2 kusan Turai, ƙasar Turai ya dawo. Wannan tafiyar tafiya arziki ne sosai yayi don ya samo maƙudan kuɗaɗe a can. Sai da na dawo na samu sun yi baƙo dan takura ya dawo. Ban same shi a gida ba, ya fita don sun ce tun safe suka sauka a garin. Amma na samu tsaraba masu kyau har da waya da Maryam ta ce ya canza mana ya sayo mana. Sai da dare kusan 9 ya shigo gidan da sayayyar abubuwan buƙatu irin su Sheltox, sabulan wanki, abubuwa masu yawa da ya ce a raba a bawa kowa nashi. Tun a bakin motar shi fita ya dinga ba almajirai suna kaiwa sauran part ɗin gidan wa kowa nasa. An shigo da namiji kenan sai gashi ya shigo yana waya, wai yayi wani irin haske ga wani ɗan saje da ya bari a fuskarsa, da ganin shi komai ya zauna. Har ya zauna bai daina wayar da yake yi ba sai da ya ɗauki lokaci a hakan yana wayarsa. Jin ya gama waya ya sa na fito daga ɗakinmu don na mai sannu da zuwa da kuma godiyar tsarabar mu da ya kawo mana. Still da waya a hannunsa haka dai na daure na ce ya san da dawowa. Mun ga tsaraba mun gode. Sai lokacin ya ɗago kai daga abin da yake a wayarsa, idanuwan shi masu kama da shi ya zana su da kai shi ya ba ya sa min sai ka ce wani tsohon maye. Yana son ya buɗe baki ya ansa min amma kuma ya kasa magana a lokacin saboda gaba ɗaya na canza mai nai mai wani kwarjini a fuska. Har na bi ta gaban shi na wuce zuwa gurin TV na ɗauko littafi na, amma bai samu damar amsa min ba. Ina ba da baya ya lumshe idanuwan shi a hankali tare da saurin kawar da idanuwan shi a kaina. Ya ce a ran shi me Maji ke bawa yaran nan ne haka wai suke canzawa lokaci guda haka? Ya manta cewa da bazar shi muke taka rawar mu yanzu gaba ɗaya gidan, don yanzu ko abinci baba ya daina saye, Sadauki ya ɗauke mashi nauyin haka ko. A hankali ya sauke wani sanyayyen ajiyar zuciya yana kuma kan aikinsa. Ashe lissafi yake don ya fara business wanda ba kowa ya san da hakan ba a gidan. Sai fili da ya saya ana mashi wani irin makeken ginin gida Har an kusa kammala aikin ginin ba wanda ya faɗawa don zurfin ciki ne irin nashi. Ya dawo da kwana 2 Kabir ya zo guri na, mama ta sa a kai mishi girki haɗe da wannan a kai mishi girki haɗaɗɗe wannan zuwa akan zancen aurenmu da take son a yi ba da daɗewa ba ya zo gida. Sun gaisa da mama har da Hajiya Kubura da suke ɗasawa na ciki na ciki da mama ta zo sun gaisa ya musu alkhairi. Bayan tafiyarsu ne muna zaune da Kabir saman kafet da na shimfiɗa muna can gefen wani ɗan lungun shigowa gidan. Sai faman hira yake min kamar kullum irin yanda ya kamu da so na farar ɗaya haka. Yau sai nake jin hirar nan shi kawai ban jin daɗin shi sosai don yanda yake magana sai in a'a nake ba shi amsa da eh. Yake shaida min zai fara turo da kayan lefe a gurin Maji don a yi mata halarcin da take min a nuna mata ita ma uwa ce a gare ni. Ya ce daga baya zai turo mota a kai ta ƙauye gurin iyayena da kayan sai a saka mana rana. Ya ce ko hakan bai maki ba? Na ce ya yi ƙwarai da gaske don in an yi haka na fi kowa jin daɗin hakan irin yadda mama take nuna min ƙauna abin ba a cewa komai. Ya ce Fatima ina tausayin rayuwarki, na ji duk irin rayuwar da kika yi a wajen matar babanki shine yasa na ƙara kwaɗaituwa da na aure ki Fatima. Ban san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka fara sulalo min ba a fuska na. Ni dai ina gode wa Allah don Allah yana so na koyaushe yana haɗa ni da masu ƙauna na sosai. Kabir na ganin na fara kuka hankalin shi ya matuƙar tashi sosai ce subhanallahi. Fatima ko magana ta ba ta maki daɗi ba ne ya saka ki kuka haka? Ban daina kuka ba. Sai ƙara ɗan sautinta da na yi ya ce cikin muryar karaya don Allah Fatima ki bar kukan nan ki faɗa min abin da na yi maki haka har ya saka ki kuka. Hankici ya ɗauko ya sa ya fara ɗan goge min hawayen da ke silala a idanuwa na yana bani haƙuri har ya Sadauki ya shigo gate ɗin gidan ba mu san ya shigo ba. Yana ganin abin da ke faruwa da hanzari ya ja da baya, numfashin shi ya ji yana fita da sauri da sauri. Idanuwan shi ya ji sun rufe mashi lokaci guda ba bai ganin wuri sai can ya samu ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin natsuwa ta zo mashi ya ji lokacin da Kabir ke faɗin Fatima ki daina wannan kukan haka kada ki saka ni kuka a gidan mutane. Da ƙyar na ɗan shiru cikin muryar kuka nake cewa ni kukan godiya nake wa Allah da ya haɗa ni da abokin zama wanda ya san kimata da darajata da ta iyayena a kullum Allah yana mun gata a rayuwata. Haka mama ta riƙe ni amana duk da bata san ko ni wace ce ba har ta zo ta san kowa nawa ashe dan me ba zan yi kuka ba yaya Kabir. Kabir ya sauke ajiyar zuciya yana cewa wallahi duk kin ɗaga min hankali Fatima, ashe kuwa zan iya rabuwa da mace kamar ki a rayuwa na, macen da ta san daɗin halarci irin haka. Dan dai muka ɗan ƙara hira muka yi sallama da shi sai mun haɗu a gida gurin mu akan zancen auren mu. Na yi min sallama ya tafi, na ɗauki kayan da ya kawo min niki-niki zuwa cikin gida da su sai ganin yaya Sadauki ne yana exercise a ƙofar shi kusa da inda muka zauna. Ni dai na ratsa shi na shige da kayana ciki ya ce ‘yar iska munafuka kamar wanda yarinyar wai ta san soyayya irin haka. Ki ji da shi mara kunya kawai. Ina shiga gida mama ta ce a'a har sirikin nawa ya tafi ne? Na ce eh, ya ce sauri yake ya isa gida kada yamma ta mishi hanya. Dan su Maryam suka shiga buɗe kayan Maji ta ce kai Maryam baki da kunya wallahi. Ta ce kai Maji ni ma ranar da aka kawo min kaya ai haka ta yi min. Mata ce kun fi kusa ai. Nan ta ce kun fi kusa ai ba a shiga tsakaninku sai mutum ya ji kunya. Na ce anti kowa ya ɗauki abin da yake so a ciki amma turare a bawa baba da mama shi. Mama ta ce aiko wallahi Alhaji ya yaba wancan da ya kawo maki kika bashi. Na ce mama baba yana son turare. Ta ce sosai ma wallahi shi ko yaushe cikin saka turare yake. Na ce ai yayi Sadauki ya biyo shi don ko shi ɗin yana fat ɗin nan tun daga waje mutum ke gane cewa yana gi. Ai ban ƙarasa ba sai ganin mutum ne a gabana ya watso min idanuwan shi ya ce munafuka kawai aikin ki kenan saka wa mutane ido kullum. Dariya su Amira suka kwashe da shi suka ce ai mun ki faɗa miki ya shigo ne tun da shi dodonki ne koyaushe. Na turo baki ina cewa ni wallahi ban san kalmar munafukan nan. An tashi daga 'yar ƙauye a mayar da ni kuma munafuka yanzu. Ya ce dama me kike ba 'yar ƙauyen ba, munafukar banza kawai.
Ka ganta sumu-sumu da ita kamar ba shaƙiƙiya ba a baya. Kai ya shafa, me yasa kai kenan in kana gida yarinyar nan ba ta da sakat ga rayuwarta kawai, wani irin miskilin mutum ne wai kai. Ya ce me ya kai ta faɗin sunana don kawai ta ja min fitina, mara kunyar yarinya kawai. Shigewa na yi ranar har da kuka sai da na yi, ban fito falo ba har dare ina ciki ƙunshe, shi kuma yana gida zaune. Haka ya kwanta tunanin halin da ya gamma da Kabir ya matuƙar tsaya mishi a zuciyar shi, inda ya rasa me yasa abin ya dame shi haka a rai. Wata zuciya ta bashi amsa da dan ita ma yanzu ta zama ƙaunar ka kada wani abu ya same ta ya samu mahaifiyarka kenan. Bai samu barci ba sai dare, sai gashi zuciyar shi tana faman a zazzalar shi kan ya ɗan sha wani abu ya samu relief. Tun da ya dawo yake jin ya ɗan sha wani abu kawai a ransa. Haka dai duk yana gida bai da natsuwa in ba ya ɗan samu abin bugarwa ba, ko yaya yake ya ɗan shawarar shi yake samun sukuni. Yanzu kuma gashi dare yayi sosai, ya san ko ina ƙafa ya ɗauke, babu inda zai samu wani ɗan abu ya taɓa. Haka ya kwana a wahalce, ga tunani ga kuma son shan maye ya addabe shi a zuciyar shi sosai. Washe gari da ƙyar ya samu jam'i, don saura ƙiris ya rasa jam'i da yanzu ya zama mai jiki. Haka ya sa a unguwar da yake gina sai da ya masallaci babba a gurin don mazauna unguwar. Zazzaɓi mai zafi ya rufe shi da safe, yinin ranar bai fita zuwa ko ina ba saboda sanadin rashin shan mayen da bai samu yayi daren jiya ba. Ganin har kusan 2 bai fito ba ya sa mama cewa, "Maryam, yau ko yayanku lafiya gaba ɗaya bai leƙo gidan nan ba fa yau?" Amira ta ce, "Aiko na ga breakfast ɗin shi a kicin da na dawo, ƙila kuma ya fita ne tun da safe zuwa wani guri." Mama ta ce, "Ba halin shi ba ne hakan, in yana gari ko yaya ne yakan shigo kafin ya fita zuwa wani guri. Maryam, je ki dubo min ɗakin shi, idan baya gidan ne mu sani ko kai Maji zai zauna ɗaki har wannan lokacin bai fita ba. 2 saura fa yanzu. Je ki dai ki dubo min shi ki gani, in baya gidan ne mu san baya nan ya fitan, ban san shegen gaddamar tsiya kin ji." Maryam tana tura ƙofar ta ji a buɗe yake, sai dai bata ji motsin akwai mutum a cikin ɗakin ba, sai ta fara ɗan ƙwanƙwasa ƙofar da hannunta. Da ƙyar ya iya buɗe bakin shi yana magana ya ce, "Waye?" Ta ce, "Ni ce yaya, Maryam ce." Ya ce, "Shigo, ƙofar a buɗe yake ai." Maryam ta tura ƙofar ta shiga, ta hango shi kwance saman katifar shi ya rufe jikin shi rub da ƙaton bargonsa. Ta ce, "Yaya lafiya Maji? Maji ce dama ta ji ka shiru, ta ce na zo na duba ka." Ya ce cikin muryar marasa lafiya, "Ki ce mata yau bana jin daɗin jikina ne sosai, amma yanzu zan ƙoƙarta na fito." Da sauri Maryam ta juya zuwa cikin gidan tana shaidawa Maji halin da ta samu Sadauki a cikinsa. Maji ta ce, "Subhanallah, shine ko waya ya kasa ɗagawa ya kira ya faɗi bai da lafiya?" Nan Maji ta miƙe tare da ɗaukar hijab ɗinta ita da Amira sai ɗakin. Yadda Maji ta samu ɗan nata kwance hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai. Ta haushi da faɗa, "Haba babana, baka da lafiya baka sanarwa mutane a sani a taimaka maka. Sai ka shige ɗaki ka rufe kai kaɗai a ciki." Can ta ce, "Wai me yake damun ka ne haka?" Cikin dauriya ya ce mata murya na rawa, "Zazzaɓi ne kawai. Zazzaɓi ne sai amai da nake ɗan yi." Ta ce, "Subhanallah, shine ka kwanta haka ba wani magani ko taimako? Bari in kira Alhaji a je asibiti." Ya ce da sauri, "No Maji, bar shi kawai, zan kira wani ya kira min likita abokina ya zo ya duba ni yanzu." Maji ta jiya gurin Amira tana faɗin, "Ke ɗauko min wayana a gida da sauri kin ji. Jin sun ce amai da zazzaɓi yana jin sanyi yasa na tsaya ban tafi ba, sai da na haɗa mai tea mai kauri sosai. Na je masu da shi na samu sai rawar ɗari yake, yana cikin wani hali sosai a lokacin. Na ce wa mama ga tea mai zafi na haɗo mashi ya sha ko sanyin zai ɗan rage mashi. Da ƙyar ta samu ya tashi ya wanke baki ya zauna bakin katifar da ya kwanta na akai. Ya sha tea ɗin sai ya cire baki. Maji ta ce, "Ai gara ka sha kafin likitan ya zo ko." Muna tsaye daga gefe ƙofa cirko cirko muna kallon shi ya shanye tea ɗin tsaf kamar yadda uwar shi ta umarce shi da yi. Sai ko a take ga zufa ya karyo mashi a lokaci guda, yana gyatsa alamar ɗan sauƙi ya samu. Maji ta ce, "Fatima, kin fi mu dabara, ai ni duk na ruɗe wallahi, komai na kasa yi ma gaba ɗaya."
Shigowar likitan da abokin shi Bashir ya sa duk da halin ciwon da yake ciki ya ɗaga kai ya watsa mana harara. Mu ta gane nufin shi, haka muka jiya sukuku da mu kamar munafukai muka bar ɗakin, sai majici kawai ta rage a ciki. Likita ya duba shi, rubuta magani, Bashir ya ce ya sayo masu. Bai daɗe ba ya dawo da maganin da allurai a leda aka yi mashi, miƙe wai zai yi alwala a lokacin. Suka ce ɗan bari ya ɗan samu sauƙi sai ya tashi ya sallah, haka ya koma ya kwanta yana numfashi guda guda. Ni dai tun wannan zuwan da na yi gaida shi ban ƙara zuwa ba, suke ta faman rawar kai da bin su. Masauraro, ma ɗa kashi na gaba.